Ban san haka lalacewa ta mu ta kai a Najeriya ba, a gaban ɗan sanda, jami'in tsaro, ake siyan ƙuri'un mutane. Bara ku ji abin da ake ce musu. Ku je ku dangana lema. A gaban jami'in tsaro fa ake ba su kuɗi, kun gani. Wannan wani irin abu ne? Baffa Magaji kuwa a cikin cewa ya je an tantance shi, ya gama komai da komai, wasu katin katin ɗin mutane su bara dai ku ji da kunnen ku.
Wannan shine katin zaɓe na. Wannan ita ce shaidar da ke nuna cewa na je an tantance ni, ina ɗaya daga cikin waɗanda za su kaɗa ƙuri'a a wannan zaɓen. Amma saboda rashin adalci, mun je filin zaɓe, wasu mutane katin katin marasa tsoron Allah, tsinannu, sun ja sun kafa sun tsare, sai dai ka zaɓi ra'ayinsu ko kuma su yi maka dole idan ka fi ƙarfin.
A ƙarshe, idan baka zaɓi ra'ayinsu ba, su ɓata maka ballot paper, ya zama ka tashi a banza kenan, shine koma gida. A mazaɓar Dakata ko Nasarawa Dakata Kawaji, wasu 'yan daba ne suka zo a mota suka ƙoƙarin su tayar da hankali su yi magudi a wajen zaɓen. Wanda ya turo min bidiyon ya faɗi sunan jam'iyyar, amma ba na son na faɗi su da ban tabbatar ba. Abin tambaya a nan, ina jami'an tsaro suke ake wannan abin? Ina alƙawarin da INEC ta mana na cewa za a yi zaɓe free and fair? Muna kira ga hukumar INEC, DSS, 'yan sanda da duka jami'an tsaro da a taimaka a kai wannan unguwar ɗauki. Akwai abubuwan da suke faruwa da yawa da Allah ma da part 2. Allah ya samu dace.